Wazirin Jamus, wanda yake kaman shine Prime Minister Jamus mai cikakken iko, wato Friedrich Merz, ya ce ƙasar Amurka ta kunyata, Iran ta wulaƙanta Amurka a idon duniya. Wato Friedrich Merz ya ce ƙarfin da ƙasar Iran take da shi a duniya ba a taɓa zaton irin wannan ƙarfin ba, ya yi mamaki. Wato ya ce ƙarfin da rundunar sojojin ƙasar Iran take da shi ƙarfi ne wanda sai ƙasashe da suka cika suka tumbatsa na duniya suke da irin wannan ƙarfin. Ya ce duk wani tsari soja na diplomasiya, na harkokin yau da kullum, kai hadda tsarin na yaƙi ma, Iran ta fi Amurka tsari, kuma shi yasa ta samu nasara akan Amurka. Wato Friedrich Merz ya ta kiraye-kirayen canjin gwamnati a ƙasar Iran da ƙoƙarin dai kawo abubuwan da zai sa a kifar da wannan gwamnatin, wanda ya ƙi yiwuwa, wanda daga baya da kanshi yanzu ya ce Iran ƙasa ce mai ƙarfi, kuma ya yadda Amurka ta wulaƙanta. Jaridan Telegraph na ƙasar Birtaniya ta ruwaito wannan labarin da sauran jaridu na duniya. Wani fira da aka yi da shi na musamman, ya ce Iran ta ba shi mamaki, ya ji tsoron Iran, bai taɓa zato ba. Ni kaina ma Yusuf Bamalli ban taɓa zaton za a kai irin wannan lokacin ba. Ƙasashen Turai na duniya za su fito suna cewa Iran ta tsorata su, ta firgita su. Abin mamaki ne, kuma wannan izina ne ga ƙasashenmu na Afirka da sauran ƙasashen Musulmai. Ku tsaya da ƙafafun ku, riƙa ƙere-ƙere da ilimin kimiyya da fasaha da komai, wallahi sai kun gawur. Mataimakin minista harkokin wajen ƙasar Iran, wato Sayyid Abbas Araghchi, ya ƙara komawa Pakistan. Wato kamfanin dillancin labarai na ƙasar Iran da ake ce ma Irna da Fars sun tabbatar da cewa gwamnatin Iran ta ce ma Abbas Araghchi yana miƙa takardu ya bar Islamabad, saboda gwamnatin na Iran ba ta buƙata ko kaɗan haɗuwan jami'an gwamnatin Amurka da shi Abbas Araghchi, wanda ta ce gwamnatin na Iran ta yi haka ne don ta tabbatar ma al'ummanta gaskiyanta da riƙon amananta kuma da jajircewanta akan tsana da ƙiyayyen Amurka da rashin son masu gana kwata-kwata baya cikin tsarinsa a yanzu. Wanda rahotanni daga kafafen yada labarai ya tabbatar da cewa shi shugaban addini na ƙasar Iran, wato Mujtaba Ali Khamenei, ya hana duk wani jami'in gwamnatin ƙasar Iran ganawa da jami'an gwamnatin Amurka. To bayan da shugaba Trump ya ji labarin Abbas Araghchi zai je birnin Islamabad na Pakistan, sai ya tado da Jared Kushner da Steve Witkoff su je su gana da shi. To Abbas Araghchi na gudu ya bar Pakistan, sai Trump ya buga a Truth Social cewa wai an fasa ganawan, ya fasa tura su. To yanzu bayan da ya fasa, Abbas Araghchi ya dawo, za a ci gaba da tattaunawa harkan kasuwanci da tsaro da harkoki da ƙasar Pakistan da Iran. Ku je Play Store sauke manhajar mu daɗin show, muna sai da data mai ara, mai sauƙi, mai karko, data mai daɗin amfani. To yanzu Trump ɗin zai ƙara turo Steve Witkoff ɗin da Jared Kushner ne? Kusan ba zai yiwu ba. Iran na yawo da hankalin ƙasar Amurka. Amurka ta rasa yadda za ta yi akan wannan al'amari. Na samu bayanan na Almayadin English da Press TV da Al Jazeera. A koda yaushe kafar mu ta Mamu Yusuf Bamalli ba ta goyon bayan ta'addanci ko yaɗa shi. Mu zaman lafiya muke so, shi muke yaɗa a koda yaushe.